Ku zaɓin ku.
Allah ya saka da alkhairi, kuma ni ma zan roƙi wata alfarma guda ɗaya a wajenka. Murmushi Alhaji ya yi ya ce, ka faɗi koma menene, ni kuma na maka alƙawari zan maka shi in har bai saɓa wa Allah ba. Ajiyar zuciya Labaran ya yi kafin ya ce, dama ina so kada ka faɗa ma kowa tare za ka tafi da ni, saboda ka san halin mutane da hassada. Garin nan namu da kake gani, sam mutane ba sa son su ga abin da zai kawo mana ci gaba. Mu muka yi rayuwa a garin nan mun san yadda muka yi rayuwa cikin ƙunci saboda ana ganin babu iyayenmu. Ko wannan auren da Hajara za ta yi ma ba su san da maganar ba ne, shi yasa har yanzu ka ji shiru. Amma ina tabbatar maka muna faɗa musu maganar aurenta za ka ji 'yan baƙin ciki sun fito. Shi yasa ba zan faɗa ma kowa ba sai ana saura kwana ɗaya. Jinjina kai Alhaji ya yi cike da tausayin su Labaran ya ce, kada ka damu, na san halin mutane ba sa son ci gaban wasu, don haka ko su Liman ba zan faɗa musu ba cewan tare da kai zan tafi. Kai namiji ne, babu wanda zai damu don an daina ganin ka a gari, domin baka ajiye kowa ba. Hajara kaɗai ta rage maka kuma za ta bar garin, ka ga dan ka bi ta ai ba laifi ba ne. Kuma idan ka tsaya a nan me za ka yi? Ka ga a can duk wata kana da albashinka, don haka babu wanda zai san da kai za a tafi, kawai ka fara shiri. Murmushi Labaran ya yi tare da ciza baki ya lumshe ido yana faɗin, na gode Alhaji, Allah ya ƙara arziki. Alhaji ya ce amin. Sallama suka yi ya kashe wayar. Wani irin farin ciki ne ya rufe Labaran, a hankali ya furta, Allah amin. Zaune Momi take tare da Baba Salamai ta gama faɗa mata auren da Alhaji zai yi. Da sauri Baba Salamai ta kalli Momi tana faɗin, uwata, da yake sunan mamarta gare ta, aure fa kika ce? Murmushi Momi ta yi ta ce, aure fa Baba Salamai. Baba Salamai ta ce, amma uwata ba a nan gidan zai aje ta ba ko? Momi ta ce, ai ko yana da niyyar raba mana gida ba zan ba shi goyon baya ba. Ɗakin Raihana za ta zauna tunda shi ma ciki da falo ne. Ita kuma Raihana sai ta koma ɗakin da yake kusa da nawa tunda dama kaya ne kawai nake ajiyewa a ciki. Dama kada na takura mata ne da ɗakina za ta dawo mu zauna tare. To kin san halin yaran yanzu, sun fi son a ware musu wajen kwanansu daban. Baba Salamai ta ce, wannan haka yake, amma kuma za a ɗauke mani 'yar hira tun daga ɗakinta ga nawa. Idan muka gama hirar mu sai dai ta shige, amma yanzu za ta mani nisa kaɗan. Mami ta ce, ai yanzu kin samu wata ko? Baba Salamai ta ce, kin san ni bana saurin sakin jiki da mutane, zan riƙa bin likita har ɗakin ta muyi hirar mu, idan muka gama sai na dawo. Dariya Mami ta yi sannan ta ce, wallahi wannan sunan da kike kiran Raihana da shi dariya yake bani a duk lokacin da kika faɗe shi. Na faɗa miki ba likita ba ce ita. Baba Salamai ta ce, duk ɗaya ne, duk wanda yake allura ai dole a kira shi da likita, bare kuma ita har haihuwa take amsa. Murmushi Mami ta yi ta ce, ai kun fi kusa ke da ita. Baba Salamai ta ce, to amma uwata, su Auta sun san da wannan maganar kuwa? Mami ta ce, babu wanda na faɗawa, kin san halin Shabbak, matuƙar ya ji Alhaji zai yi aure ba zai taɓa yarda ba, shi ma Auta ba zai goyi bayan Alhaji ba, shi yasa babu wanda na faɗa ma. Ko Raihana da ta sani sai da na daɗe ina nuna mata yadda abin yake kafin ta amince, kuma na ce kada ta faɗa ma kowa. Idan suka dawo su gani, domin Shabbak ya kusan dawowa, bai fi sati 2 ya dawo ba. Auta kuwa jarabawa yake yi, shi ma nan da sati ɗaya za ki gan shi. Jinjina kai Baba Salamai ta yi ta ce, uwata ke mace ce ta daban, kafin a samu irinki a cikin mata sai an sha wuya. Ba kowace mace bace za ta iya abin da kika yi. Ni dai haka kawai na ji jikina ya yi sanyi da kika faɗa min wannan maganar, amma ba komai, tunda da zuciya ɗaya kika amshi wannan lamarin, Allah zai shige maki gaba.
Idan Allah ya sa mutumiyar kirki ce, to muna maraba da ita. Idan kuma tana da wani ɓoyayyen hali, to Allah ya tsare mu daga sharrinta kuma ya bayyana mana kowane hali nata marar kyau. Momi ta ce amin, na gode Baba Salamai. Wace ce Baba Salamai? Baba Salamai 'yar asalin garin Gujuma ce, ƙaramar hukumar Chikun da take jihar Kaduna. Ba ta taɓa haihuwa ba tunda aka kashe mata miji, ta ci gaba da zama a gidanta wanda yake mallakin wani aminin mai gidanta. Kuma tunda mijinta ya rasu ya ce ta zauna ba zai tashe ta ba har sai idan ita ta ce za ta tashi. Sana'ar daddawa take yi, haka take kaiwa bakin titi kasancewar gidanta yana gefen hanya. Sosai take ciniki, duk yawancin masu wucewa a wajenta suke sayen daddawa. Ganin tana yin ciniki ya sa maƙwabtanta suka fara mata baƙin ciki, haka kawai suka ɗauke mata ƙafa. Ko magana ta yi musu sai sun ga dama suke amsawa, shi ma da ƙyar. Sam suka daina shiga gidanta. Hakan da suke yi sosai ya dami Baba Salamai, don ita mace ce mai son jama'a. Wata rana ta saida duka daddawarta ta haɗa kuɗinta, sai murna take gobe za ta je ta saro kalwa. Kwatsam cikin dare ɓarawo ya shigo mata. Wuƙa ya ɗaura a wuyanta ya ce ta bashi duka kuɗin da ta samu. Babu ɓata lokaci ta ɗauko duka ta bashi. Haka ya tafi ya bar ta tana kuka don su kaɗai suka rage mata. Ashe maƙwabciyarta ce ta turo shi wai ya amshi kuɗin don ta rasa jarin yin daddawa. Washe gari haka ta ja bakinta bata faɗa ma kowa ba, ta bar ma Allah komai, kasancewar gidanta akwai iccen gwaba irin manyan nan wanda a da yara take raba ma da maƙwabtanta. Ganin bata da jari ya sa ta fara tsinkar gwaba tana kaiwa bakin hanya tana siyarwa. Wata rana Momi, Raihana da Alhaji sun je Kaduna. A hanyarsu ta dawowa motarsu ta tsaya. Yana dubawa ya ga ashe ba ruwa. Galan ya ɗauko shi ma babu komai. Kallon Momi ya yi ya ce bara na je na samo ruwa. Momi ta ce ga wani gida can mu je, nima ina so na shiga banɗaki. Raihana ta ce nima Momi zan yi fitsari. Alhaji ya ce mu je to. Sallama suka yi ma Baba Salamai. Cikin sakin fuska ta amsa musu. A nan suka faɗa mata buƙatar su. Baba Salamai ta ce ai gidana ne, mu je ba komai. Amsar galan ɗin ta yi tana faɗin mu je a zuba muku ruwan. Binta suka yi a baya, Alhaji sai ƙare ma gidan kallo yake cike da tausayi. Bayan sun gama ta ciko leda da gwava ta ba ma Raihana. Sosai suka yi mata godiya. Haka kawai Momi ta ji Baba Salamai ta kwanta mata a rai. Kallon da ta yi tana faɗin Baba Salamai ina yaranki suke? Murmushi ta yi ta ce ban taɓa haihuwa ba, mijina kuwa an kashe shi, ni ɗaya nake zaune a nan. Momi ta ce kuma wannan sana'ar ita kaɗai kike yi? Bakin zani Baba Salamai ta sa ta goge hawayen da suka zubo mata. A nan ta faɗa musu abin da aka yi mata, kuma ta ce na ji lokacin da maƙwabtana suke dariya suna labarin satar da aka yi mani, bayan kuma babu wanda na faɗawa. Sosai Momi ta tausaya mata, kuɗi ta ɗauko a jaka masu yawa ta bata tana faɗin haka kawai na ji kin kwanta min. Zan yi magana da Alhaji, idan ya amince za mu zo mu ɗauke ki, idan babu damuwa kenan. Ko bai amince ba za ki ganni nan da kwana 2 a garin Jos muke da zama. Jinjina kai Baba Salamai ta yi ta ce ai ko na gode, Allah ya saka muku da alkhairi sosai, na amince. Ni ma yanzu bana son zaman wajen nan saboda sun haɗe min kai. Mummy ta ce na gode. Fita suka yi har bakin titi ta raka su. Nan Alhaji ya kawo kuɗi ya bata tana godiya suka tafi. Sun yi nisa kaɗan Momi ta faɗa ma Alhaji labarin Baba Salamai. Saurin tsayawa Alhaji yayi yana faɗin haba Hajiya, ai ba sai kin nemi amincewa ta ba, tunda bata da nauyin kowa, kawai mu je mu taho da ita da zai fi. Sosai suka yi murna ita da Raihana jin abin da ya ce, nan suka juya. Suna zuwa suka faɗa ma Baba Salamai buƙatar su. Sosai ta yi murna, nan suka fara taya ta haɗa kaya. Mummy ta ce kawai ki ɗauki kayanki da abin da kike buƙata, sauran ki ba wa maƙwabtanki, kin ga ai kin fi su har abada. Kayanta da wasu kwanuka wanda Da gani irin na da ne amma sabo, su kawai ta ɗauka. Katifarta da tabarmarta da sauran kwanukanta ta ce za ta ba wa maƙwabciyarta, kuma ita ce dama wacce ta tura mata ɓarawo jiya. Momi ta ce, kin kyauta, gara ki saka ma mutum da alkhairi akan sharri. Lokacin da suka shiga gidan suka faɗa mata za su tafi, sosai hankalinta ya tashi ganin lokaci guda Baba Salamai za ta yi arziki. Nan fa ta yi nadamar abin da ta yi, a nan ta faɗa musu komai tana kuka tare da roƙon yafiyar Baba Salamai. Baba Salamai ta ce ta yafe mata. Momi ta ce, kin ga sai ki kiyaye, domin hassada ga mai rabo taki ce. Haka fa sauran mutanen wajen suka yi ta zuwa suna neman yafiyar ta. Yara kuwa kuka suka sa ganin Baba Salamai za ta tafi. Haka suka je wajen aminin mijinta suka yi masa bayani. Sosai ya ji daɗi, a nan ta yi masa godiya. Alhaji kuwa ya bashi kuɗi suka tafi. Tun daga wannan ranar Baba Salamai ta zamo tamkar jinin Momi, sosai take ganin girmanta, kasancewar sunan mahaifiyarta Baba Salamai Fatima yasa take kiran Momi da uwata. Yau shekarar su 5 haka suke zaune lafiya, babu wanda ya taɓa jin kansu, domin Baba Salamai akwai kirki sosai, su Raihana suke girmama ta. Idan ba a faɗa maka ba sai ka ce kakarsu ce. Wannan shine taƙaitaccen labarin Baba Salamai. A ta fannin Falak da Fawaz, lokacin da Falak ta ji Fawaz zai tafi ƙasar waje, sosai ta yi farin ciki, sai dai kuma daga baya ta ɓata fuska tana faɗin dole tare za su tafi, kada ya haɗu da wata mace. Murmushi ya yi ya ce, yallaɓai ba da matar shi zai tafi ba, sai ni sarkin son mata ko? Ko kuma ai kuma ba da kuɗi na za a yi tafiyar nan ba, biya min aka yi, sai kuma na ce zan tafi da matata? Haba ke kuwa. Baki ta turo tana faɗin, to a can kamfanin ba akwai mata ba? Fawaz ya ce, ko akwai mata ai turawa ne, kuma me zan yi da farar fata? Kallon shi ta yi ta ce, to a hotel za ku sauka? Dafe kai Fawaz ya yi ya ce, wai me yake damun ki ne Falak? Kuma a ina za mu sauka? Kin san dai ni ba mazinaci ba ne ko? Matsowa ta yi ta kamo hannun shi tare da kwantar da murya ta ce, kai haƙuri, wallahi ba haka nake nufi ba. Jama'a, a nan za mu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, babu kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya.